Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, barkamu da wannan lokaci, barkanku da zuwa channel namu mai albarka na Darul Furqan TV. Wannan shirin mu na yau shine zai yi magana ne da bayani da tonin asiri akan alluran COVID-19 da aka kawo, wadda ake ƙoƙarin a saka wa kowa da kowa a wannan faɗin ƙasar nan ta Najeriya. Don Allah, idan yau shine farkon ziyaranka a wannan channel namu na Darul Furqan TV, to kada ka manta ka sauka ƙasan bidiyon, zaka ga kalmar subscribe da alamar jin rubutu, ka danna ta. Bayan ka danna, sai ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ka zaɓi all, domin hakan shine zai baka daman samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Sannan don Allah ka danna mana liking, don Allah ka danna mana liking. Liking naka ita ce za ta ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku shirye-shiryenmu a koda yaushe. Ku saurari ɗan takaitaccen wannan bidiyo, daga baya kuma za mu muku cikakken sharhi game da cutar da allurar nan take a tare da shi da kuma irin makirci da aka shirya domin a rage mana yawa da kuma irin ƙulle-ƙulle da Yahudawa suka yi. Muna fatan za ku tsaya ku saurara har zuwa ƙarshe.
Taimaka muna da addu'a, ina nuhin ƙasa baki ɗai. Ƙasa tana cikin yanayi wanda babu abin da za mu yi illa mu kai goshi ga ƙasa mu wa Allah kuka, saboda kun ga bala'in da ka tunkarar Najeriya. In dai ba ku manta ba, yanzu cikin wannan satin da satin da ya wuce, bala'in da an ka yi bara, kun ga yanzu ya dawo sabo hul. Gwamnatin Najeriya na nan ta tarbi alluran corona. Ba na'am ba, ku shirya bijire ma allurar corona ko kawo ta. Wa an ka ce ku koyi da shi? Manzon Allah. Ba wanda ya ce kai koyi da shugaban kasa. In shugaban kasa ya zo ya bada jiki ne an yi mai allura, ka zo wurin Allah ka ce shugaban kasa ni ga ya basuwa don shi ne basuwa. Wallahi duk wanda ya bada yaro ne, ku kula, allurorin ga babu aminci inda an ka bashe su. Kasashen da sun ka bashe su, mu ba mu yadda da su ba. Allah ya ce makiyan mu na, manzon Allah ya ce makiyan mu na. Mun yadda makiyan mu na ko ba mu yadda ba? Tsakaninku da Allah, matsalar allurar corona ta dame mu ko matsalar tsaro? Yanzu idan kasashen duniya ba su iya taimaka mana ga harkar tsaro, lahiyayyen hankali na ɗaukar cewa wai a taimaka mana da alluran corona? Corona ga ta kama ku da aka so a yi muku allurar corona. Don haka kada ku taɓa yadda a yi ma ɗiyanku alluran corona. Duk wanda ya zo da ya ma ɗiyarka allurar corona, in kana yi mai, ka bashi kashi. Mu ji cewa an kama ka, misa an kama ka, allurar corona an ka ce za a wa yaronka. Manzo Allah ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkanin ku makiyaya na, za a tambaye ku ga abin da an ka baku kiyo. Ɗiyan da an ka baka, wallahi haƙƙi na gare ka. Akwai makirci na cewa duk da hajji zakana ba a baka passport sai an yi ma allurar corona. Tsakaninku da Allah, duk wani abu wanda kake tuhumar akwai matsala ciki ne, zaka aminta da shi? Za ku samu, na ji an samu wasu munafukan mallamai, ai bijire ma wannan, bijire ma shugabanni na bit hannan Sakkwato, nan birnin Sakkwato, ai jahilci na, abinda ba harka ka ba ka ce kaza. Duk wanda kun ka je na irin waɗannan maganganun, mutanen da sun kai rejecting din wannan matsala, tsakaninku da Allah, cikin su akwai 'yan siyasa ko babu? Gwamnan Kogi Yahaya Bello cewa bai ma yarda da corona ba. Mu cewa mun kai akwai 419 cikin harkar corona. Gwamnonin Najeriya sun ci amanar 'yan Najeriya sababiyar corona. Shi cewa bai ma yarda akwai ta ba, kuma bai amsa allurar corona. Amma baka ji wanda ya ce jahili na ba. A samu malaman addini don ɗaya sun tattauna matsalar corona, wai ka ji wani katon banza ya ce jahilai na, sun jahilci rayuwa. Ku ɗauki misali Dr. Ahmad Bamba. Duk Najeriya akwai ɗan da ya isa ce mai jahili? Malam Sani Yahaya Jingir, akwai wanda ya isa ce mai jahili? Akwai Shak Abdulrazak Yahaya Haifan, akwai wanda ya isa ce mai jahili? Malam Musa Ayuba Luku, akwai wanda ya isa ce mai jahili? Malam Bello Aliyu Yabo, akwai wanda ya isa ce mai jahili? To suna ciki waɗannan 'yan kaɗan cikin waɗanda ni ambata, suna cikin waɗanda sun ka tattauna wannan matsala. Abinda zai ba ku mamaki, tsakaninku da Allah, ku je ku ga abinda ka faruwa birnin Kano.
Yan uwa, muna buƙatan ku tsaya ku saurari wannan bidiyo har ƙarshe, sannan ku yaɗa ta zuwa duk inda ta dace domin al'umma su farka daga bacci da suke yi. Ga cikakken bayanin wani matashi mai bincike akan wannan al'amura. Ya ce, idan ba ku manta ba, 2 ga watan Mayu ɗin nan na yi rubutu akan allurar rigakafi, wanda da yawa suka kalubalanci na kawo musu cikakken bayani, suka nuna ba su yarda da bayanin ba. Amma alhamdulillah, yau gashi ya bayyana cewa Bill Gates mai kuɗin duniya ya kawo tayin wannan allurar rigakafi ta hannun shugaban majalisar wakilai na tarayyar Najeriya, Honorable Gbajabiamila, sauran 'yan majalisarsa akan ƙudurin doka da yake so a samar da shi tilastawa dukkan 'yan Najeriya karɓan allurar rigakafin cutar mai yaduwa. Bill Gates shine ya ɗauki nauyin yin wannan aiki. Mai girman shugaban majalisar wakilai na tarayyar Najeriya, Honorable Femi Gbajabiamila, da wasu 'yan majalisu guda biyu, Pascal Obi da Tanko Sununu, sun gabatar da ƙudurinsu na sabuwar doka a zama na ɗaya da na zama na biyu akan batun dokar tilastawa 'yan Najeriya karɓan allurar rigakafin cuta mai yaduwa, wanda Bill Gates ne ya ɗauki nauyi. Amma sauran 'yan majalisu da suka karɓi kofin takardun, hankalinsu ya tashi matuƙa ƙwarai da gaske, wanda yanzu haka da kansu sun tabbatar wannan allurar tana ɗauke da sinadarin microchip, wanda haɗin gwiwa ne na musamman da aka yi tsakanin manyan masu kuɗin duniya, Crossed Wato wata babbar gagarumar manufa da ke da buƙatar haɗin gwiwa ko ƙarfi da ƙarfe wajen ɗabbaka ta. Waɗannan kuwa ba wasu bane illa waɗannan mutane kamar haka. Wanda waɗannan mutane ba wasu bane, ga su kamar haka. Na ɗaya akwai Bill Gates, na biyu akwai Elon Musk, na uku akwai Jeff Bezos, na hudu akwai George Soros, na biyar akwai Warren Buffett, na shida akwai Barack Obama, na bakwai akwai Jacob Rothschild, na takwas akwai Henry Kissinger, na tara akwai The Rockefellers, na 10 akwai Bill and Hillary Clinton, na 11 akwai Tony Blair, da kuma sauran manyan billionaires na duniya da masu faɗe a ji waɗanda ba za a iya faɗan sunansu dalla-dalla ba, wanda duk wanda aka saka mishi wannan allurar ba zai wuce wata 5 mai kyau yana rayuwa ba. Manufarsu ita ce su rage mutanen duniya, su gusar da dukkan wasu addinai, musamman addinin Musulunci, daga nan su ɗabbaka bautawa shaiɗan. Kuma manufarsu guda uku ne, ga su kamar haka. A farko sai ka ce, ta yaya hakan zai faru? To gashi nan dai, ɗan takaitaccen bayanin nan na sama ya fito da bayanan a fili. Idan mai sauraro yana bin mu a tsanake da lura tare da kuma sanya hankalinsa a gare mu. A baya mun yi muku bayanin cewa shi wannan vaccine ɗin fa, wato rigakafi ne, yana ɗauke da one world order ne, yadda hatta duk wani transaction, ma'ana fitar da kuɗi ko shigarwa da ya shafi sahar yanar gizo na banki da ake kira internet banking, wanda za a rika kati, wato ainihin za a dinga rike kati kamar irin su Visa card da sauransu. To yanzu babu buƙatar ka rike kati kamar ATM card ko bayanai irin su bank account number da BVN da sauransu. Wannan vaccine ɗin ya riga ya connecting ɗinka kai tsaye zuwa wani abu da ake kira central server. Wato ita wannan central server, sannan kuma digitally, ga abin da suka kira one world economy, one world government, one world religion. Saboda network din yanzu yana cikin jininka ne, saboda shi wannan chip da ke cikin vaccine, rigakafin da ka ɗauka, kai tsaye zuwa ga central server na one world economy. A ko'ina kake a faɗin duniya za ka yi harkar saye da siyarwa, sannan za ka yi transaction, wato shiga da fitar da kuɗi ta sahar yanar gizo kai tsaye, babu buƙatar wani kati ko wasu bayanai, tunda akwai network ɗin a cikin tsokan jikinka. Amma fa kada mu manta da shi illar 5G network wadda za su haɗa ta su kawo da wannan allurar da take yi a jikin ɗan adam, domin ita za ta yi ne wato ainihin tamkar mutuwan farar ɗaya, saboda 5G network yana aiki ne hannu da hannu da chip ɗin da ke cikin rigakafin da ka ɗauka na COVID-19. Kuma dukkan garuruwan da suka yi ta mutuwa mutuwa masu yawa na farar ɗaya a lokacin COVID-19, kada mu manta sun karɓi wannan 5G ɗin ne, kamar su Italy, America, Iran, Spain, French, dukkansu sun karɓi wannan 5G da take tafiya da allurar rigakafin, sannan suka tsinci kansu a cikin wannan yanayi, saboda shi 5G ɗin shine yake watsa gubar COVID-19 ɗin. To alhamdulillah, anan muka zo ƙarshe, sannan kuma sai mun haɗu a shirinmu na gaba. Don Allah kada ku manta da danna mana subscribing. A ƙasan bidiyon za ku ga kalmar subscribe, ku danna, sannan ku danna mana liking, hakan shi zai ƙara mana ƙarfin gwiwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.